Da ke faruwa shine, jama'a, a ji wannan da kyau, wannan matsalan tana da hatsari matuƙa gaya, kuma gashi yawanci ba a santa ba. Idan mace ta taɓa yin aure a wani gida, tana da 'ya'ya, an gane, tana da 'ya'ya, sai uban 'ya'yanta ya rasu, an gane, sai uban 'ya'yanta ya rasu, sai ta bar wa'annan 'ya'ya ta wani auren. To ana nan, bayan ta yi wani auren, cikin 'ya'yan can namijinta na farko sai wani ya rasu. To idan ya rasu, yana rasuwa za a ce wa uwarsu da take aure a wani gida kar mijinta ya sake saduwa da ita. Idan tana da ciki a sani, in ba ta da ciki a bari dai sai ta yi al'ada in ba ta da ciki. Domin da wannan ɗan nata ya rasu, shi ɗan nata da ya rasu ba yana da abin nan ba, yana da ‘yan uwa ba? To sannan kuma uban shi ai ya rasu. To saboda haka suwaye magadan shi tunda bai da uba? Da uwar shi da ‘yan uwan shi. Don haka ‘yan uwa da suke cin gado kashi nawa ne? ‘Yan uwa shaƙiƙai suna cin gado, haka ne? ‘Yan uwa li'abbai suna cin gado, haka ne? ‘Yan uwa li'ummai suna cin gado, haka ne? Shaƙiƙai uwa ɗaya uba ɗaya suna cin gado. Li'abbai uba ɗaya, dangin walki kenan, uba ɗaya amma uwa kowa da tashi, suna cin gado. Li'ummai uwa ɗaya amma uba kowa da nashi suna cin gado. Da haka idan aka zo rabon gado ya zama na mutum bai da uba, bai da magaji sai ‘yan uwan shi, wa ake fara ba gado a cikin ‘yan uwan? Li'ummai ko li'abbai ko shaƙiƙai, wa ake dawa ake farawa? Shaƙiƙai su asibai ne, su cinyewa suke gaba ɗaya, su masu tattarawa ne. Li'ummai su ake fara ba. In dai da akwai shaƙiƙai, ai li'abbai ba su da gado, an sallame su ko? To ture su gefe. Yan surawa ne? Sura shaƙiƙai da li'ummai ko? To sai a zo a ce to ku wannan ɗan uwa naku da ya rasu, li'ummai wanda suka haɗa uwa ɗaya da shi amma uba kowa da nashi, li'ummai su za a fara ba. Idan mutum ɗaya ne a bashi 1/6, in su biyu ne zuwa su 100 a ba su 1/3, sai sauran 2/3 sai a raba wa shaƙiƙai ko? To shi ne aka ce idan ya rasu sai a ce wa uwarsu ta tsaya, domin idan da akwai ciki a jikinta sanda ya rasu, to wannan cikin na da gadon ɗan uwan shi. Idan babu ciki sanda ya rasu, to a tsaya kar ai wani cikin sai ta istibra'i. Wannan abin yana faruwa ko bai faruwa? To nan wurin an ce ta istibra'i ko ba a ce ta ba? Ta yi zina ne ko an mata fyaɗe ne ko an yi wani laifi ne? Da akwai abin da ya faru? Tana da miji ko ba ta da miji? Yayin shi mijin yanzu gashi an sa shi idda shi ma kirikiri, an sa ne sanction ko? Malam Abdullahi ya ce an sa wa mijin sanction, me kace? To ka gani shi kan shi mijin an sa ne sanction ko? An ce ne to don haka sai ya kunzugu shi ma an faka shi gefe mijin. Ita kuma matan ita kanta an ce to a tsaya, tana da ciki. Idan sanda wannan ɗan nata ya rasu, idan tana da ciki already, wannan cikin ba ɗan uwan marigayi ba ne lu'ummi? Da haka sai a tsaya ta haihu. Eh, sai a tsaya ta haihu. Ko a tsaya ba za a yi rabon gado ba sai ta haihu, ko kuma a yi rabon gadon a bar rabon namiji. In namiji ne ya ci, in mace ce a bata rabi a raba sauran, in yan biyu ne duk wanda ya karɓa ya kawo ciko. Ciko ya biyo gyattai, ko ba haka ba ne? Da haka ka gani idan tana da ciki, wannan mamacin yana da ɗan uwa li'ummi a cikin uwarsu, kuma sandiyar cikin na don haka yana da gado. Idan kuma ba ta da ciki, sai bayan rasuwan shi, sai bayan rasuwan wannan ɗan uwan, shikenan ikon Allah aka ce to ta tsaya, mijin aka ce kar ya kusance ta. Ita kuma tana da ciki, ce ba ta da ciki, aka ce to sai ta yi istibra'i. Mun ji ba da ciki amma sai ta yi al'ada.
Shikenan, sai ta yi al'ada. Sai muka ce to alhamdulillah, yanzu mun rubuta, mun san adadin magada. Sai ba a raba gadon ba. Ana nan, ana nan, ana nan, matan nan ta samu ciki daga baya har ta haihu. Sai sanda aka zo raban gadon aka ce ina magadai, sai aka ce ga 'yan uwan shi lu'ummai. Za a sa da wannan da aka haifa ɗin nan? Idan kuma ba a yi lissafi ba, don wani lokaci mu akan yaudare mu, ko da yake ba zan ce yaudara ba, astaghfirullah, akan ba mu, wato akan ba mu information ko wrong information. Sai a zo a same ka a ce wane ya rasu amma ba a raba gadon shi ba tuntuni, sai bayan shekara 5.